Ɗaurin aure na 'ya'yan 'yan siyasa idan ya tashi, za ka ga yadda ake tururuwar zuwa, ɗan jam'iyyar APC, PDP, Labour, APGA, NNPP, ana haɗuwa, ana tafawa, ana wasa, ana dariya, ana zumunci, ana mutunta juna, ana girmama juna. Me yasa mu ne na ƙasa kullum za mu dinga kallon abu mu dage mu ce sai wannan, bayan su ga su uwarsu ɗaya ubansu ɗaya?
Ka yi shawara da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kafin ka bar jam'iyyar NNPP?
Ba sai na yi shawara da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Sallah da muke yi dan lada muke yin ta. Idan Allah ya ma ya ce in ka gode min zan ƙara maka. Allah subhanahu wataala. Abinda zai fushe ni kunyar kaina da ta al'umma shi ya kamata in yi.
Babu wata gwamnati da aka taɓa yi wacce ta ɗauki mukami mai girma, mukamin da ba a taɓa ba wani ba, aka baka na SA propaganda a lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shin idan ka tuna wannan abun, kana yaba wa shi Ganduje?
Ina yaba masa sosai, kuma shi ya sani.
Musamman tun da kai ɗan jihar Kano ne, a jagororin da ake da su mutum biyu waɗanda ake gani kamar suna da mabiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wane ne wanda ya fi ba wa rayuwarka gudunmawa a siyasance?
Wanda ya fi ba da rayuwa ta gudunmawa a siyasance shine
Matasa, ina mafita?
Ka taɓa fita daga jam'iyyar APC ka dawo jam'iyyar NNPP. Ba ka tunanin mutane za su yi tunanin yanzu ka dawo ne don ka ƙarasa wancan aikin da ya sa ka watakila baka gama ba?
Kai yanzu kana da inda ya faɗi wannan maganar, misali ka yanko min ka bani shi in gani da hannuna ko da ido na in gani? Baka da shi.
Ka fita daga jam'iyyar NNPP ka koma jam'iyyar APC. Bayan ka taɓa yin irin haka a baya, ya aka yi aka samu wannan maimaicin a daidai wannan gaba?
Eh, ba abu mamaki ba ne. Ai shi sunnar siyasa, daga wannan jam'iyyar dan ka tsinci kanka anan ba kai laifi ba, haka sa daga wannan jam'iyyar in ka tsinci kanka anan ba kai laifi ba, duba da in ka kalli iyayen gidanmu duk kusan haka da su duk ya faru.
Iyayen gidanku kamar su waye kenan?
Yanzu kamar wa uba a guri na mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ai ya taɓa tsintar kansa a cikin wani yanayi lokacin da yake gwamna a jihar Kano a jam'iyyar PDP, inda ya bar jam'iyyar PDP ya dawo jam'iyyar APC. A jam'iyyar APC ma da ya ji matsi ya batta ya kafa RAPC. Daga RAPC da aka ji matsi kuma aka kafa sabuwar jam'iyya kuma yi nasara.
Yaya kake ji a sanda wasu suke kiranka kamar karuwan ɗan siyasa?
Wannan bana jin komai a raina.
A jam'iyyar NNPP da ka fita, ka fita ne saboda ka sama musu abin da za su dinga gudanar da rayuwarsu ko kuma ka biya musu bukatunsu?
Eh, ko kuma ni buƙata ta ta fara biya ba. Ai duk harkar duniya buƙatar ka ita ce farko kafin ta al'umma.
Baka da aƙida kenan, kawai kasuwanci ka ɗauki siyasa?
Aƙida, masu aƙida sun tafi da aƙidarsu. Allah ya ji kan Malam Aminu Kano da su Abubakar Rimi.
Kan faifan bidiyon dala da sauransu, har ake gani cewa kamar ka taɓa natijar shi jagoran, kuma yanzu gashi ka koma jam'iyyar APC. Da wani ido zaka kalli Dr. Abdullahi Umar Ganduje idan kun haɗu?
To in Allah ya yarda da ni yanzu, Ganduje bai yarda da ni ba, laifi ne?
Matasa, ina mafita?